Kenan dan haka mu tashi mu kama kanmu, mu kama kanmu, mu tashi mu yi tsayin daka, 'yan ƙasa mu haɗa kanmu. Akwai wani wanda ake ce ma Alain Juillet. Shi wannan Alain Juillet kin, c'est un ex-patron na DGSE ta horon shi. Su ne waɗanda suke kamar 'yan leƙon asiri, kamar ka ɗauka mu namu a nan America su ne CIA. To wannan CIA da 'yan DGSE kin duka suna nan sun cika Afirka, suna nan cikin waɗannan ƙasashe na makwabtanmu, a bakan adawanmu, suna nan sun sa operation iri-iri kamar yadda suka saba yi a ko'ina a duniya. Suna nan a cikin Afirka. Akwai wani wanda na taɓa tura muku a nan wanda ake ce ma Lari. Lari kin nan sai 'yan nan sayan ajan na sayya. To shi ne a cikin irin fashin bakin shi da yake yace kaga irin waɗannan ababen da suke yi, yace shi ne yanzu a Afirka ma, ce saboda Rasha da China suna can, yace yanzu ma ƙasashen Afirka ne ce duka sayayya tana ciki, tana nan tana infiltrating su da abin ne da NDGSE. Yayi magana ta Sahel, yace to ko da yake Sahel yawanci na Amurka jiya ba san abin da yake faruwa ba. To mu muna bibiya ne ko ina, duk waɗansu information da muka gani zai taimaka ma al'ummar mu, sai in huto in muku fashin baki. Wata ran in tura muku shi sai an nangale, sai in zo in muku fashin bakin shi an Hausa ku gane abin da yake faruwa, ga maganganun da su suke faɗi. Kenan mu mu tashi mu ɗauki darasi, mu tashi kuma mu tunkari al'amarin, kal mu tsaya mu yi kwana. Kun ga shine nace muku yanzu sun gani da hulanin da suke utilize da saura da Larabawa, ai Laraba su suke ba su fatawa. Shi yasa nace mu yi hankali, mu yi hankali. Su da kansu na Amurka suka ce wannan ta'addanci, suka ce da su da su Saudi Arabia da Emirakin nan su suka kulla shi a lokacin nan dan su kasance musu wani makami wanda za su riƙa ci gaba da mamaye ƙasashen duniya. Eh, kun gani jiya ai na muku bayani, na muku duka bayani a game da wannan les deux vidéos da na tura muku na wanda suke bayani a game da yanda aka gina Saudi Arabia da yanda da Amurka da Saudi Arabia alaƙar su take, yanda suke kashe mu raba, na tura muku. To amma mu a yanzu 'yan Afirka diya ba mu sani ba, saboda mu abin da yake yaudarar mutanen mu da yawa haraka addini, sai a ɗauko a jefa a ce a to wa'annan ai su gashi su suke ba mu kaza, sun ba da kujerar Makka, sun ba da wane ne, sun gina mu masallatai, sun kawo littattafai. A littattafan da suke kawo muku aka ce muku banza ne suke kawo muku su. Sun san gaba za ku musu amfani. Yanzu a yanzu waɗansu ba amfanin ba, tuni suna musu ba ma sani ba, tunda duk a lokacin da aka wannan matsala daga an taɓo ta, zaka ga wanda ya kwankwaɗa aƙidar tasu da littafan da aka turo musu karanta shi zai yaƙe ka. Ai sun ci nasara mana. To kai da suna addini ne aka jeho maka shi, kai baka sani ba, sai in armi geopolitik. Kai bincike, kai karatu, zaka gane menene yake a miya ake yi a ban ƙasa. Ha, kai addini ka gani kawai, baka san ta kalkashin wannan littattafan da ake tura maka ba da masallacin da suka maka. Shi ma yanda Bature zai maka cadeau empoisonné na wasu abubuwa, shi ma Balaraban zai maka. Amma na addini wahalar ganewa gare shi, sai kai creuser, kai creuser zaka gane abubuwan. Ba haka kawai kasafai ba dan kana malami zaka iya ka gane abubuwan da suke ma mutane. Kai aƙida aka sa maka, aka koya maka a cikin littattafan nan ka koya, ya za ka gane, ya za ka tugume su? Kamar yanzu mu iri irin mu yi wannan magana, wani ma zai ce ma kawai kafiri ne ma, wani zai ce a shi ma bai hude ne, wani zai ce kaza ne, ba sa ganewa. C'est très complexe, ina gaya muku. Donc yanzu wannan shi Alain Juillet kin ya ce to amma a yanzu ga wata sabo, ya ce ku tsaya ku riƙa kallo yanzu ga ababen yanzu da zai iya faruwa ko ababen da suke so su yi, abin da suke so su yi. Tunda yanzu daman can baya ai sun yi utiliser kin kamar su yi amfani da gashi da suna le Tuareg, shine na Mali da na Niger. Yace to a yanzu ma ce kaga wannan su ma za su iya musu amfani, za su iya amfani da bugaje don kenan na Mali da na Niger, ko don su kawo wata matsala, ko don su yi kaza kaza kaza, su ce a su ma su yi réclamer kin territoire kin su na Azawad da saura. To su wannan tura na mulkin mallaka babu ruwansu da kai buzu ne, babu ruwansu da bahullacin, babu ruwansu da kai wane ne, babu ruwansu. Su abin da suke so za su yi amfani da ku don su sace arzikin ƙasar ku ne. Eh, kai buzu dan Mali da kaje ka shiga Malin, ita ce ƙasar kafa, ba za ka zo ba ƙasar Turawa su yarda da kai, ko kai ƙasar taka ba za su yarda da kai, kai ma ya ka za su yi. Za ka biya musu bukatunsu, in sun kare da kai za su kashe ka, kuma hallo suna iya su biya muku bukatun su ce a kaje kai, in an kare kuma daga ba su koma wancan ɓangaren, su kama ma wancan ɓangaren, ku yi ta yakan juna. Shikenan, diviser pour mieux régner. Ba wanda zai ci amfanin arzikin su ne za su ci arzikin. Su gama kabila da kabila ta yi faɗa, su kuma a lokacin da kuke faɗa su kuma suna ci gaba suna sace muku arzikin ƙasar ku.
Baka da wata ƙasa kai wanda kake buzun Mali ne wadda ta huce Mali. Baka da wata ƙasa in kai na Niger ne wadda ta huce maka Niger, ƙasar ku ce. Baka da wata ƙasa, ba wani Balarabe da zai kasance ce a kai ɗan ƙasar shi ce. Ƙarya ce, ƙasar ka ƙasar ka ce. Kakka taɓa yarda wani ya zo ce a da kai da wancan wanda kuka tashi shekara kusan dubabe kuna tare. Mu surtout Niger, Niger ka mini zancen wani buzu, wani bahulla ce, wani waye waye, duka gida in ka shiga na Niger akwai buzu, akwai bahulla ce, akwai bahaushe, akwai bazabarmi. Rar za ka shiga gidajenmu, dukkan mu muna da ƴan uwa buzaye, hulani, bahaushe ne, bazabarmi ne, bahulla ce ne, wannan bagurme ne, babarbare ne. Duka in ka shiga duk gidajenmu na Niger ba wata famille da babu wannan duka kabilu a ciki. To da waye za ka yi faɗa? Su waye za su yi faɗa? Ai su sun san da wannan, sun san akwai wannan kin, shi yasa sun san matsala ce za su kawo, su sa ku ku yi ta cin junan ku, dan uwa kashe dan uwan shi. To Allah ya kare mu daga sharrin su da makircin su. To shine wannan Alain Juppé ke yake faɗi, yace eh, ga abin da suke nema su yi. To wannan duk ba za su ci nasara ba. Horanshin ta zo ƙarshe ne, makircin ta ya ƙare. Kuma ai da yawa waɗanda suke 'yan buzayen ne na Mali, dukkansu ai su sun sani ya dai patriot. Buzaye na Niger, mu Niger ba mu da wannan matsala, wanda tun bayan abin ne, tun bayan independence aka so a yi wannan abubuwan, an yi ta yi, an yi ta yunkuri a kawo. Kuma a lokacin duka suna amfani da kamfanoni da gare su a lokacin nan kin ma da bamu gane ba, su suke kama kamman a lokacin nan, suna kama kammai su ba ko buga shi su wannan. Akwai wani wanda ake ce ma Kamdem kin nan, wanda na ce muku wanda ya aiki a Areva, ya kato nan asiri da ya kawo nasu na 'yan Areva da suke yi da hannun Areva duka waɗannan a lokacin nan duka da ake abubuwa na terrorism da sauransu, da hannun duka 'yan Areva kin da sauransu. Ya ce akwai wani kaya da ake kawo musu na valise valise ko wasu abubuwa kes kes, ya ce makamai suke sayowa a cikinsu. Wataran shi iya nan ya ce kawai da ya zo aka kama makamman, ya je buɗe sai ga makamai a ciki, kuma sai ya ga an turo daga cikin irin sojawan da suke traitor ko wani wannan wanda ake saya, ya ce ɗan Nijar ne. Akwai bidiyo kin iya ta yawo, bidiyon iya ta yawo, ku je ku diba, akwai bidiyo in ku ga ku tayi saman Africa Media. Wannan magana da nake muku saman Africa Media, wani ana ce mai Francis Kamdem, dan Cameroon ne, ya yi aiki a Niger Areva, ya yi ta dénoncer kin abubuwan da suke yi, kuma ya ce ma in gwamnatin ta Niger tana buƙatar shi, shi il est vraiment il est disponible, ana iya kiran shi zo zai bada témoignage. Kenan yanzu da Areva kun shi sun kai mu ƙara, sun kai ƙaran Niger cewa a sun tugumi Niger da ta amshe musu wannan kinsu batun na license da ta amshe, kuma a game da wannan matsala da gare su ta a wannan gashi da suna Somaïr da sauransu, sun kai dai Niger ƙara. Wanda ina bibiyar al'amuran, zan ƙara bibiya in ga menene duka abubuwan wanda suka je suke hwaɗi. Sun ce dai sun kai, an ce sun kai ƙara. Kwan ban samu na zamana ba yau, zan bibi abubuwan, in bibiyi al'amarin abubuwan menene yake tahiya. In ya so daga baya za mu zo mu kawo muku fashin baki a game da shi. Kuma daman can baya na yi ta program saman Orano, na ce mu ne za mu kai ƙaran Orano. Kuma yanzu da wannan sponsor di terrorism kin da suke yi, duka za mu sa shi cikin case kin su, mu ce har terrorism sun kama terrorism sun yi armement. Kuna ji, yace da ya buɗe case kin, yace sai wani patron daga cikin 'yan Orano kin sai ya zo, sai ya ce mishi, yaya baka dai buɗe wannan akwatin ba? Sai ya ce a ban taɓa ba. Ya ce a, ya ce to kai daidai da baka taɓa ba, wannan shi ya maka amfani. Shi kuma da ya buɗe, makamai ya gani a ciki, makamai ya gani a cikin sandukin. Tunda duka waɗannan yawanci les projets la za ku ga wani Sans Frontières, wani waye, ya ce huciya suke kawai, in an ce kawai laissez passer ne, laissez passer, il faut même pas regarder cette voiture, kalma ku diba abin da yake ciki. Haka ne duk shekarun na aka yi ta mumu waɗannan 'yan ONG da sauransu, wani Médecins Sans Frontières, wani wane ne PAM, wannan PAM, wani wane ne, duka haka suka yi ta shiga da kaya na yaƙi da saura suna ba 'yan ta'adda. Motocin su kawai daga sun zo sai a ce corps diplomatique waye waye ko passer kawai, laissez passer, laissez passer. To amma a yanzu ai babu haka a Niger. Duk wata mota sai an bincike ta, ta projet ce, ta mece ce, ko ta wane ne, sai an mata ɗaya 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 ɗaya, filla filla. Kuma duka waɗannan ONG kin da yawa daga cikin su akwai agent kin nasu na irin DGSE kin ko wasu abubuwa, dukansu akwai su macutan waɗanda suke, tunda sun ɗauki African jiya dabbobi, ba san abin da suke ba. In suka zo a lokacin nan gwamnatin wannan suna vénérer kin su, tunda mu daga mun ga wani nasara to shikenan ƙwarshen yake mu. Yanzu yau ko abin da zan gaya muku, zan muku wani fashin baki, haka ne abin, zan yi ta jan kunne, zan yi ta jan kunne, wallahi zaka ga mutanen ba su damu ba, amma suna ga wani nasara ya zo ya yi horon shi ya ce a kaza kaza, abin da na faɗan haka zai faɗa, za su ce kai, a lokacin za su fara fashin bakin shi.
Kuma tuna an gaya musu. Amma kai dan baki ne dan uwansu, ba za su ɗauki abin da muhimmanci ba, saboda déjà an mu lavage de cerveau. Dès que la personne il parle le français, voilà, kawai shikenan, nasara ne, jan kwata ne. Kai da kanka ka san kawai gani kake ya hika ko abin da zai faɗa shi ya zama gaskiya da wanda dan uwanka zai faɗa. Wannan wankin ƙwaƙwalwa da aka mu na l'école occidentale da muka yi. To shine, to ko a game da shi wancan colonisation da aka mu occidental, to ita ma akwai arabo musulman wadda Larabawan suke amfani da addini, waɗanda suke ci gaba da mamayar mu da sunan addini. To na addinin wahala gare shi, kuma sai ka karanta addini kenan zaka gane. Kenan dole ne a lokacin za mu shigo kuma mu faɗakar iya gwargwadon bakin ɗan abin da Allah ya ba mu na sani na addinin, bakin gwargwado wanda bai taka kara karya ba, amma alhamdulillahi za mu iya faɗakar da al'umma da shi. To don haka mutanen wa'annan dole ne sai mun tashi mun haɗa kanmu, tunda sun yi ta ƙoƙari ta ga hanyoyin da za su zo su tarwatsa mu na sai dai yawo su tada al'umma su yi bore, su tashi kamar su tada kayil baya da sauransu, ba ta samu ba. Sun yi ƙoƙari su yi wannan kinmu asphyxia kinmu, yunwa ta kama mu, mu tashi mu yi bore, an sa mu takunkumi iri-iri wanda ba a taɓa ba sama wata ƙasa. Muka jure, 'yan Nijar suka jure. Haka ta huce. Harin sun yi ta ƙoƙari ta ga su je da sojojin ma daga Cote d'Ivoire, sojojin horon shi 2000, ba ta samu ba. Shine Alassane Ouattara ya ce déjà ya shishi da sojojin shi, ƙarya yake, sojojin horon shi ne. Eh, il a fait le nécessaire, waye waye, si la guerre va durer 3 mois, waye waye, kaza kaza, latijan buri ba a ci nasara ba. To yanzu sun yi ƙoƙari bayan su yi division in kasa ba su samu ba, suka yi nema su yi division kin sojoji, a fara zargin wani, a fara zargin wani, dan a zo kuma a haddasa hasuma. Sojoji suka haɗa kansu 'yan CNSP. To a yanzu ma ku ci gaba da haɗa kanku, me na cikin bata ƙare mun ba. Kadda kwaɗayin duniya ya ɗauke mu ko ya ɗauki wani ya je aikata abin da dukan mu za mu yi a sha 'yan Nijar. Don haka mu kula mu gane wannan c'est une guerre existentielle, wani yaƙi ne da muke na dawwamar ƙasarmu ko watsewar ƙasarmu. Shi yasa abin ya fi ƙarfinmu muka shigo cikin wannan fagagi. Ba ƙaramin abu ba ne, wallahi summa tallahi, ba ƙaramin abu ba ne. In kun san makircin mutanen wannan, mu muke cikin su shekara ta kusan 20 a nan Amerika. Zan cika shekara kusan 20, ina cikin shekara ta 20 a nan Amerika. Kuma duk irin yadda suke makircin su, muna bibiyar siyasar, mun san abin da ke faruwa. Kenan mun san danger kinsu, shi yasa muke gaya muku. Shekara 20 kuma kana bibiyar abubuwan, ba yau ba ne. Ba wai ka tai wata jami'a ba ka je ka samu wannan relation international ka gane, a'a, mu on visa muna vivre kin abin ne, experience kin ta politique American. Kuma Amurka yau ita ce take tahe da duniya. In ka san politique American, duk wata politique ta duniya karama ce, ba ta baka wahala. Duk wani irin makirci na duniya daga nan yake tashi, America. Wayannan su wani Europe da wani mai wayannan duka yara ne. Taw dan haka kenan kwana bai same mu ba, mu tashi da kanmu.